Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina mai karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Hausarta yadda kasan ɗan Indiya na Turanci, saboda yadda ta kira sunan ya aji kamar ba da Hausa ba. Ummi ta dube ni ganin na tsaya ina raba idanu ta ce, "Ramu sarkin wayo. Kin kawo mana namu tsarabar amma kin ɓoye naki a gida saboda kada mu gani ko?" Murmushi na yi kawai. Safiya ta ce, "Baki zauna ba, menene naki tsarabar?" A taƙaice na ce mata babu, zan koma gida saboda aikin da zan yi. Ban jira amsar su ba na yi gaba. Sai na ji muryar ya aji yana faɗin, "Sannu inji sarkin aiki, ke ba kya hutawa ne?" Ban amsa masa ba saboda haushinsa da nake ji, yanda yake yi da Maryam kamar wasu ma'aurata ta wani shige jikinsa. Ina isowa gida na shige ban ɗakin mu na rufe ina ta rusa kuka wanda ban san dalilin yinsa ba. Sai da na yi mai isata sannan na wanke fuskata na fito. Weekend ɗin gaba ɗaya bai yi min daɗi ba saboda tsananin aikin da ake saka ni. Maryam kuma ba ta da abokin hira sai ya aji, domin har ɗakin mu yake zuwa su zauna a saman gado suna wasannin banza. Washe gari Litinin ban yi komai a gidan ba sai wanka da na yi na shirin makaranta, na kama hanya a ƙasa har na samu nasarar isa da wuri. Yinin ranar haka nake a makaranta, babu wani abu da na gane. Silinda ma da suka jawo ni kujerarsu kasa gane kaina suka yi saboda na ce musu ba ni da lafiya. Ko da aka tashe mu na hango motar da Hajiya Hadiza suka zo da ita, na san da shi ya aji ya zo ɗauka na, kuma da alama tare da Maryam suka zo. Maryam na kalla na ce, "Yauwa, ya aje ya iso. Mu je ku gaisa ko, dama yana ta damuna da maganar ki, da alama son ki yake yi." Washe baki ta yi kamar wata wawiya, ta rungume ni cike da farin ciki. Sai da na janye daga jikinta ta ce, "Yi haƙuri fa, farin ciki ne ya min yawa." Gaba na saka ta muna baya ni da Linda haruran motar inda ta buɗe gidan gaba ta miƙa masa hannu alamar sa gaisa. Washe baki ya yi ya bata hannu suka gaisa. Sai bai saki hannun ba yake min magana da faɗin, "Na yi farin ciki da kika gaisa da friends ɗinki." Murmushi na ce, "Ai dole tun da ka matsa." Maryam koge zau kamar bata san da mu a wurin ba, hankalinta na kan wayarta. Har Maryam ta gama salanta na ce da su, "Mu tafi ko?" Ya ce, "Ina za ku tafi? Kin san kin min laifi da safe ko? Ku shiga mota mu je a ajiye su sannan mu je gida. Dama Mary ke son ganin gari, ta gaji da zama wuri ɗaya. Shi yasa muka fito tare." Maryam yake nufi domin haka na ji suna kiranta da Mary. Linda ta ce min, "Ita ma sister ɗinki ce?" Ɗauke kai na yi. Na ce ban san ta ba, maybe friend ɗinsa ce. Ba a je ba har Maryam ɗin kanta ta yi mamakin wannan kalma tawa, sai da ta ɗago ta kalle ni da kyau. Wanda na san tunda suka zo ba ta yi min irinsa ba. Alamar ɓacin rai ne ya bayyana a fuskarta, ya aji kuma da alama shi ma bai ji daɗin magana ta ba. Linda da Maryam dai tafawa suka yi, maganar ya musu daɗi. Yanda na nuna a bayansu nake. Gidan bayan muka shige aka fara ajiye Linda sai Maryam kafin muka isa gida. Cike da zafin nama ta buɗe ƙofar ta fice zuwa cikin gida a hasale. Zan fita ya dakatar da ni da cewa, "Ramatu, ban ji daɗin abin da kika aikata ba samsam. Maryam ‘yar uwarki ce ta jini, sannan ta girme ki, akalla ta baki shekaru 5. Me zai sa ki faɗa haka a gabanta da kuma friends ɗinki?" Cikin faɗa da masifa na bashi amsa da faɗin, "Saboda ban san ta ba, ita ma bata san ni ba, kuma bata ɗauke ni a matsayin ‘yar uwa ba. Da a ce da gaske ni ‘yar uwarta ce, wallahi ba za su mai da ni tamkar baiwa a gidan nan ba." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo a fuskata. Hannu ya sa ya goge min ya ce, "Ya isa haka, ko menene ki yi haƙuri kin ji, idan kin shiga ki bata haƙuri, ni ma zan yi mata magana." Cikin zuciyata na yi rantsuwa ba zan bata haƙuri ba, saboda ni idan an min ba daidai ba babu wanda ke bani haƙuri. Barinsa na yi a wurin na wuce abina cikin gida. Nan na ga tashin hankali saboda Maryam ta faɗa wa Goggo wai na ce ban san ta ba a gaban jama'a. Ko da na isa falon kowa cirko cirko yana jira na. Goggo ta ce, "Kika ce baki santa ba, don ubanki baki santa ba, ki ji da kyau, ubanta shine ke ɗauke da nauyin kaf mutanen gidan nan, har da ni da ke ‘yar matsiyata. Na yi da na sanin ɗauko ki gaskiya, ki rasa wacce zaki ci wa mutunci a bainar jama'a sai Maryam. Daga yau ba za a sake kai ki makarantar a mota ba, abinci sau ɗaya zaki rinƙa ci, ba za ki sake jin daɗin zama da ni ba." Hajiya Ladi ta ce, "Goggo, ai da tattara ta kika yi aka maida ta inda ta fito, domin wannan kam ta fi ƙarfinki, wallahi ba za ki iya da ita ba. Da alama ta saba da bin maza, shi yasa kika ga tana liƙewa aje, ki sani ya fi ƙarfinki wallahi." Hajiya Hadiza ta ce, "Ƙaryarki wallahi, domin fata-fata zan yi miki, kina baƙin ciki da ‘yata sannan kuma kina cin arzikinta ko?" Kuka na yi ta yi har da ajiyar zuciya, babu abin da ya yi min ciwo irin zagin ubana da ya kwanta dama. Tsawa Hajiya Hadiza ta yi min ta ce, "Ba za ki ba da haƙuri ba?" Goggo ta ce, "Wa? Ai in dai wannan mai shegen taurin kan ce ba za ta ba da haƙuri ba, sai dai a kashe ta."
Gajiya suka yi da ci min mutunci don kansu, suka ce in tashi in ba su wuri. Ɗaki na koma na ci gaba da kukana. Wani zuciya na ce min in haɗa kayana in gudu saboda haƙurina ya fara ƙarewa. Sai da na gaji da kuka sannan na yi wanka, na yi sallah, na ci gaba da zillimi. Juyin duniya su Mama Kulu suka yi da ni in ci abinci, amma na ƙi, gashi ina jin yunwa. Aikowa suka yi kira na in girka wa Maryam Indomi, amma na yi baris da su. Hajiya Hadiza da kanta ta shigo ɗakin ta watsa min mari, sannan ta finciko ni waje ta wurga ni ɗakin girki. Sai da na ji rauni a gwiwar ƙafata, miƙewa na yi tsam zan fice daga ɗakin girkin, ta sake tura ni na faɗa cikin kwanoni. Wuƙa ta soke ni a hannu sai jini, miƙewa na yi zan sake fita ta sake finciko ni, amma ko gezau ban yi ba. Sai ta tare ƙofar wai ba zan fita ba. Wuri na nema a cikin ɗakin girkin na zauna, idanuna a bushe, sannan zuciyata ta ƙeƙashe, bana jin zan sake ɗaga musu ƙafa. Gajiya ta yi da tsayuwa ta bar wurin, ina ji tana sanarwa da su Gwaggo abin da na yi, suka ce a ƙyale ni za ta maida ni gidanmu. Yinin ranar da wani irin zazzaɓi mai zafi na yini, ga yunwa ta dame ni, ko tashi bana iyawa saboda jirin da ke ɗiba na, da ƙyar nake iya yin sallah. Ban san lokacin da baccin wahala ya awon gaba da ni ba, cikin dare na farka na ga wuta a kunne alamar ta shigo, kusan ƙarfe 12:30 tana kallon fim a waya. A hankali na ja ƙafana da ke zogi na buɗe ƙofar domin nema wa kaina mafita. Ɗakin girki na shiga na ga tuwon masara da miyar kuka wanda ya ji naman rago. Zaman dirshan na yi ina ta zabgar tuwon wanda ya sanyi ƙalau. Sai da na ci mai isa ta sannan na kora da ruwan famfo na dawo na kwanta. Washe gari tun bayan sallar asuba na nemi sauran tuwon na ci da sanyinsa, na yi wanka na kama hanyar makaranta a ƙasa. Cikin lokaci kuwa na isa na ci gaba da duba littattafaina saboda za mu fara midterm test. Ina jin isowar Silinda, Maryam ta rungume ni cikin matsananciyar farin ciki. Na dube ta na ce mata me ke faruwa ne? Ta ce albishirinki, a jiya ya zo hira gidanmu jiya da daddare. Ban san lokacin da na ture ta daga jikina ba, na ce ƙarya kike yi, Allah da gaske ya zo. Gaskiya guy ɗin ya haɗu ta ko'ina wallahi, hot romance ya mun, wa iyazu billah, ashe dama ɗan iska ne shi ban sani ba, wallahi sai na ci mutuncinsa idan na koma gida. Dariya suka yi sosai suka tafa hannu, Linda ta ce wasa muke miki, dama ni na shirya hakan, mu ji abin da zaki faɗa. Ajiyar zuciya na sauke a bayyane, ni ma na yi murmushi. Na ce na san yayana nutsatsen mutum ne. Linda ta ce baki sani ba. Maryam ta taɓa zagin wani mahaukacin malami ɗan bautar ƙasa, ai kuwa ya zane ta a aji sai da ta yi fitsari a wando. Linda na bayani tana nuna min yadda Maryam ta yi. Ai sai na manta da damuwar da ke cikin zuciyata, na yi ta dariya har malama ta shigo aji. Abincin da Silinda suka zo da shi na ci sai na ƙoshi tunda ba kashe kaina zan yi da yunwa ba. Ana tashi Maryam ta ce ya ne yau mutumin shiru? Ƙarya na yi musu na ce yana can da cingon babe ɗinsa. Dan ni yau ma a ƙafa zan tafi. Waro idanu suka yi suka ce gidanku da yake da nisa shine zaki tafi a ƙasa? Maraicewa ne nace please me trekking mana muna hira. Dariya suka yi min, yar masu kuɗi kenan, yau kina son takawa ko to mu tafi. Dariya na yi saboda babu wanda ya san asalina a cikin su. Wani hanya suka nuna min wanda ya fi sauri, nan da nan muka iso, suka fara kai ni har layinmu sannan suka wuce. Ina kallon sa zaune a ƙofar gida, na ɗauke kaina na shige gida abuna. Ko da na shiga su Maryam ba sa nan, wai sun tafi ziyara. Gaishe da Gwaggo na yi sama-sama na wuce ɗaki abuna, dama ba yunwa nake ji ba. Gwaggo ta aiko Mama Rafatu wai ga kayan wankin Maryam nan da na iyayenta in wanke kafin su dawo. Ban yi niyyar yi ba, amma da na tuno da innata da ire-iren nasihohinta a kaina kafin zuwa na gidan, sai na ji ina son sauƙaƙa wa kaina wannan taurin kan nawa wanda na koya a wurinsu. A hankali na tattara kayan, na kama hanya kenan zan nufi wurin da zan yi wanki, na hango shigowar ya aji. Ban kula shi ba na wuce abuna, na nemi wuri na zauna na jiƙa kayan a baho. Sai na yi tagumi ina tunanin rayuwa. Allah sarki innata, kowane hali suke ciki a yanzu ita da 'yan ƙannena, ban sani ba ko Hajiya Babba ta cika alƙawarin da ta ɗauka na kai musu abinci a kullum, kowane hali su Zara'u ke ciki saboda kewata. Ga kuma Isuhu da Maimunarsa. Babu yanda zan yi in sani tunda ba ni da waya ko lambar wani da na sani a can. Ji na yi an rufe min idanu da hannaye, a hanzarce na yi ƙoƙarin miƙewa saboda kare kaina, amma na ji an rungume ni da hannayen. Muryar ya aji na ji, me ke damun ki ne Ramu, me yasa kike da taurin kai har haka? Na ce ki bawa Maryam haƙuri, kin nuna taurin kai, gashi kin janyo wa kanki shiga damuwa da ƙunci na rayuwa. Saboda Allah yanzu idan aka barki zaki iya ci gaba da zuwa makaranta a ƙasa, sannan zaki iya zama da yunwa? Mutsu-mutsu na shiga yi na ce don Allah malam ka sake ni, domin ni ba 'yar iska ba ce, me zai sa ka rungume ni alhalin ni ba muharramar ka ba ce? Sake ni yayi ya ja baya. Ya ce ba ƙauya kawai, shawara na zo baki, don Allah ki daure ki kwantar da kai, ku rabu lafiya.
Abin da ma gobe za su koma? Taɓe baki ne na ce, ai ƙwara su tafin, idan ba haka ba ni zan bar musu gidan tunda ba gidan ubana ba ne kamar yadda suka faɗa. Waro ido yayi ya ce, ashe haka kike da tsiwa ban sani ba. Murguɗa baki ne na ce, na ma fa haka. Tallafo fuska ta yayi muna fuskantar juna. Ya ce, kalli cikin ƙwayar idanuna Ramatu, kin san ina matuƙar ƙaunar ki kuwa? Wallahi tun ranar da na fara ganin ki na ji duk duniya babu wacce nake ƙauna sama da ke, shi yasa nake tausayin ki da ƙoƙarin kare mutuncin ki a idon kowa. Abin da yasa ban sanar da ke ba saboda kina karatu ne, ni ma ɗalibi ne, ina da sauran shekaru 3 kafin in kammala course ɗin da nake yi. Ba zan so dasa miki soyayya ta ki ta dakonsa ba, kin ga ke mace ce, kowane lokaci za a iya aurar da ke, ni kuma ta yiwu ban kammala abin da nake yi ba a lokacin, amma ki riƙe a zuciyarki, ni Sabit masoyinki ne na gaskiya, idan Allah ya sa kin rabo na ce sai ki ga mun yi aure komi daɗewa. Kin ga mu ma jibi za mu koma saboda hutun su Jidda ya ƙare. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo daga idanuna. Ban san lokacin da na faɗa jikinsa ba na saki kuka mai tsuma zuciya. Alamun damuwa ya bayyana a fuskar sa ya ce, ki daina kuka kin ji? Insha Allahu ko dan saboda ke zan rinka zuwa ko da gajeren hutu muka samu. Sannan ina so ki rage kishi domin shine ya janyo kika hana friends ɗinki lift kuma kika cewa Maryam fuska a gabansu. Wani ƙaramin takarda ya fito daga aljihunsa ya ce, wannan lambar waya ta ce, ki san yadda za ki yi kina ɗaukan wayar gwaggo. Idan ba ta kusa sai ki yi min flashin, ni kuma zan kira mai hira. Yanzu ki yi wankin, sato hanya ne na shigo nan. An jima ki yi ƙoƙari ki fito mu haɗu a sashinmu. Saboda gobe za mu tafi ziyara kasuwa da sauran wurare, ba zan samu zama ba sai zuwa dare, jibi kuma bayan sallar asuba za mu kama hanya. Kai na ɗaga masa, mararecewa ya ce, ba za ki ce kina so na ba? Rufe fuska ne da tafukan hannuna, a hankali ya lallaɓa ya bar inda nake ina ta yi masa dariya. Zuciya ta fes domin wani ƙarfi na ji ya shige ni. Nan take na yi wankin nan tas na shanya na koma sashen mu har lokacin ba su dawo ba. Falon gwaggo na shiga na rakuɓe a jikin kujera, harara ta watso min ta ce, menene kuma? Na ce, gwaggo don Allah ki yi haƙuri, ba zan sake aikata abin da na yi ba. Allah ba halina ba ne, sharrin shaiɗan ne. Tsaki ta ja ta ce, babu abin da ya dame ni, idan sun dawo ki ba su haƙuri, idan sun haƙura shi kenan. Na ga alama baki iya cin arziki ba, shi yasa kike wani rawar kai da taurin kai. Ina nan dai har gwaggo ta gama masifar ta na tashi abuna. Lokacin da suka dawo da dare, kamar yadda na yi da gwaggo haka na ba su haƙuri. Sai da aka gama zagi na tsaf aka ce an yafe. Bayan sallar isha'i sai da na kammala komai har abin da Maryam za ta ci, sannan na ce da gwaggo zan shiga in gaishe da Hajiya ta sallah. Na ci sa'a kuwa ta ce sai na dawo. Cike da murya na shirya tsaf har da fesa turare da ɗan hoda na fita. Ina shiga ya dawo daga masallaci, hannuna ya ja a hankali muke tafiya, ina biye da shi kamar mara hankali har muka haura matattakala ya buɗe wani ƙofa da makulli. Irin sashin su Hajiya Hadiza ne ya shigar da ni, bai jira komai ba ya haɗe bakina da nasa yana sumbata ta ko'ina. A hargitse na riƙe hannunsa na ce, don Allah ya aji ka bari, ni ba 'yar iska ba ce wallahi. A hankali ya farta, ni ma ba ɗan iska ba ne. Ba wani abu zan miki ba, kawai ina son ɗumin jikinki ne. Kai na shiga girgizawa hawaye na ambaliya a fuskata. Hannuna ya jawo muka zauna a saman kujera dab da juna. Ya ce, ki yarda da ni ba zan miki komai ba. Kin ga idan na tafi zan ɗauki lokaci ban shigo ba har sai an yi wani hutun bayan watanni 3 kenan. Ina neman alfarma ki kula min da kanki, ki ji tsoron Allah banda yawan kule-kulen samari ba shi da amfani kin ji? Goge hawaye na ne tare da murmushi mai ciwo. Na ce idan ka kula da kyau mata ba sa samun auren wanda suke so, ma'ana ba su cika auren wanda suke son juna ba a tsakaninsu sai kalilan daga ciki. Na san za ka so ka ji dalilin haka ko? A san da aka ce mace ta fara tasowa a matsayin ƙwaila, tun a wannan lokacin za ka ga samari na tururuwa wajen ƙoƙarin shiga jikinta, ma'ana domin a nuna mata soyayya da kulawa. A haka za a yi ta tafiya har lokacin da samarin da suka baibaye ta za su fara tafiya su ƙyale ta sakamakon rashin lokacin da ba sa samu daga wajenta. Wanda zai fara rabuwa da ita a nan zaka ga lokuta da dama to shine wanda ya fi santa. Hakan yana faruwa saboda shi dama yake buƙata ta bashi domin ya gabatar da kansa a wajen iyayenta a zo a yi maganar aure a tsakaninsu. Idan aka yi rashin sa'a ba shi take so ba sai rayuwarta ta rushe idan ta rasa shi, domin shi wanda ke mata so na gaskiya wanda suka biyo bayansa kuma 'yan ƙarya ne kuma su take so ba lallai su fito a lokacin da ake buƙata da maganar aure ba. Idan na tsinci kaina a wannan yanayin haka kake so na yi? Ajiyar zuciya ya sauke domin ta saka shi a duhun. Ya ce ki ajiye a zuciyarki ba zan ci amanar ki ba da izinin Allah. Murmushi kawai na yi jin duk mun yi shiru kuma na san dare na yi na dube shi na ce zan shiga mu gaisa da su Ummi in koma gida. Babu damuwa masoyiyata, kada ki damu saboda kina gani na da Maryam.
Kin san jini ta ce, kuma akan ɗauki lokaci ba a haɗu ba, sannan ita yawancin rayuwarta a ƙasar waje ta yi shi, babu komai tsakaninmu, ki saki zuciyarki kin ji. Fiddo wayarsa ya yi, ya shiga ɗaukar mu hotuna sai da ya yi mai isar sa sannan ya bari. Murmushi na yi muka baro sashen sa, ya rufo a hankali muke tafiya har falon Hajiya ta Sallah inda su Ummi suka baje ana ta hira. Sallama ta yi, harara Ummi ta bi ta da shi, sai yau aka ga damar shigowa ko? Safiya ta ce da alama dai ya aji ne ya kawo ta. Naga tana gaba yana biye da ita kamar wani bodyguard ɗinta. Gaishe da kowa na yi na zauna kusa da Hajiya ta Sallah na ce ina wuni gogo, ya ƙarfin jiki? Alhamdulillah, ya kuke, ya baƙin naku? Kwana biyu shiru ban ganki ba. Lafiya lau muke. Suna gaishe ku. Jidda ta yi dariya ta ce kin ga har na fara kewar ki tun ba mu tafi ba wallahi. Binta ta ce wallahi ke dai. Hira aka ɗan yi sama sama na ce da su zan koma. Ummi ta ce ke dama haka kike, da kin shigo sai ki ce za ki tafi. Amma mu idan muka shigo wurinki sai mun raba dare muke tafiya, ya miki kyau. Idan sun tafi ba za ki ganni ba ai, saboda zan fara zuwa islamiyyar dare a nan ƙofar gidan Baba Mamman. Waro idanu ne nace ai kuwa ni ma ina son islamiyyar nan. Kin san har na fara manta wasu darussan da aka yi mana lokacin ina gida. Ummi ta ce sai mu rinka zuwa tare kullum, 8 na dare ne ake tashi ƙarfe 10 na dare. Idanu na fiddo waje na ce tab, Allah ya sa gwaggo ta amince. Hajiya Sale ta ce shi islamiyyar zan mata magana kuma za ta bar ki. Tunda idan kin zauna ba wani abu zaki mata da daren ba. Godiya na yi mata sannan na miƙe na ce sai na shigo da safe. Ummi da Binta suka taka min har ƙofar gida kafin suka koma. Ko da na shiga suna falon gwaggo. An baje a gashe da kaji ana ci ana kora lemon kwali ana hira. Gaishe su na yi suka bi ni da kallon zargi. Hajiya Hadiza ta ce, "Anya yarinyar nan ba hira ta je wurin wani ba, na ji warin jikin namiji da ta shigo. Abin ma dariya ya bani wallahi sai da na dara." Gwaggo ta ce, "Wane ne tsararki anan ana magana kina dariya?" Na ce, "To ni gwaggo maganar ne daga sama babu daɗin ji, wai ina warin jikin namiji. Ina na ga wani namiji idan ba ya aji ba, tunda daga gidansu na fito." Hajiya Ladi ta ce, "Tashi ki bar nan mara kunya fitsararriya kawai." Dariya na ci na na bar ɗakin na koma na yi kwanciya ta. Washe gari da wuri na yi ayyuka na na kama hanyar makaranta. Ina tsallaka titi na ga motar Anta Aisha. Ya Haji ya buɗe gidan gaba. Ya ce shigo Hajiya, na gaji da ganin ki kina tafiyar ƙasa. Murmushi na yi na ce ina kwana ya aji, ya kuka tashi? Shigo mota ke dai kada ki yi latti. Shigewa na yi muna yar hirar mu har muka isa. Ya ce zai yi ƙoƙari ya dawo idan mun tashi. Godiya na yi masa na shige makaranta. Da yake midterm break za mu fara yau, ban zo da wuri ba saboda sai 9:30 za mu fara shiga jarabawar. Wuri na nema nesa da ajinmu na zauna. Ina baza idanun ta inda silinda za su fito. Ganin ba su iso ba ya sa na fidda littafi ina karatu kafin lokacin shiga yayi. Sai murmushi nake yi ne kaɗai tunawa da maganganun ya aji. Ashe shi ma yana so na kenan, Allah mai iko. Allah ya sa shi ne rabona domin ban taɓa jin son wani bawa irinsa ba. A kan shi na fara soyayya, ba na jin zan iya son wani bayan shi. Daga nan Ramatu ta bar wannan tunani da take yi, hawaye masu zafi ta goge tare da ƙarewa ɗan ɗakin da aka aje ta kallo, ta ce rayuwa kenan, ina son ganin innata, don Allah ki dawo ki tafi da ni daga nan. Wani cikin jami'an tsaro ya hasko fitila saitin ƙofar cikin ɗaga murya ya ce, "Kin ga malama, kada ki dame mu da kuka, babu wanda ya aike ki ki yi sata, in banda duniya ta lalace ma kamar ke kina yar yarinya ki sace wa uwar ɗakin ki gwal. Ina ma an ba mu damar horar da ke, da sai kin ji a jikinki wallahi." Tsittayi tana sauraron sa sai kukan ya koma mata na zuciya. Bayan wani lokaci ta koma ta ci gaba da tunaninta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.